بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina fata za a yi mun uzuri kasantuwa na taushe hannu sosai. Akwai wasu bayin Allah sufaye da suka shirya tarban watan Almuharram da kuma jawabi akan shi Almuharram ɗin da abin da ya faru a ciki, suka bani gayyata, ni kuma na ga ba zan iya tsallakewa ba, na tafi. To sai yanzu na dawo daga can nake yanzu haka. Kuma dai ma na baro wata da ya kamata a fara, yanzu ya kamata a fara, don ni na fara zuwa kusan cikin wanda aka gayyata masu wanda ake ce malamai, to ni ne na fara zuwa. To kuma alhamdulillah an dan samu dama an dan yi jawabai daidai gwargwado, ana ta hasashen baɗin Allah ya kai mu, baɗin Allah ya kai mu, suna ta abin da in Allah ya yarda. To shikenan, ina ɗiba cikin lokacin ku na kai masu da yawun ku na ce. Insha Allah. Wallahi gagarumin taro ne daga ko ina, malamai ko ina wanda baka zato, da yan agaji da yan bijilanti da yan wane ne da hakimi da duk ga sanan dai, alhamdulillah, barakallah. Su hakimi da alƙalai da waye, don manyan mutane da duk an haɗu insha Allah. To ai mana uzuri, na ɗiba cikin lokacin ku ban nemi izinin ku ba insha Allah. Masirul Imam alaihi salam ila Makkatal Mukarrama. Jiya mun tsaya akan cewa Imam Hussein alaihi salam ya shiga wurin kabarin kakansa, ya yi masa bankwana, ya yi kuka, ya yi roƙo wurin Allah Maɗaukakin Sarki albarkacin wannan kabari da wanda ke cikinsa, ya zaɓa masa abin da ya fi so ya yarda da shi, da muminai suka fi so suka yarda da shi. Saboda haka daga cikin zaɓin da Allah ya masa shine ya bar gari, ya fita ya bar gari ɗin. Shi Walid wanda shine gwamna a wannan lokaci sai aika a je a dawo da Ibn Zubair. Dama shi ya riga ya arci, ya bi dare ya arci, fi a tsakar dare ya bi gefen hanya. Gari waye suka aika da mutane a dawo da shi, suka tafi ba su iya dawo da shi ba. Da yamma ta yi sai aka aika zuwa ga Imam Hussein alaihi salam. Sai Imam Hussein ya ce to shikenan, ku bari gari ya waye mana mu ga abin da yanayi, tunda yanzu mareci yayi. Sai suka ƙyale shi. Fasara lailatuhu ila Makka wa huwa yatlu, sai fita ya kama hanyar Makka yana karanta cewa fa kharaja minha khaifa yatarqab qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Ya tawilin wannan wato ainihin aya wadda Annabi Musa alaihi salam ya faɗa ko ya addu'a akan Fir'auna da jama'ansa. Sai sake yin wannan, wanda ya nuna cewa zalunci abu guda ne, zaluncin Fir'auna da zaluncin sarkin musulmi duk zalunci sunansa ko. Shi yasa ya ɗauko ayan ya sa ta a mahallin abin da Fir'auna addu'a da ya ma Fir'auna, najjini min alqawmi zalimi. Amma sai bi babban hanya, shi bai bi ratsi ba, ya kama hanya yana ta tafiya. Sai kuma Abdullahi bin Umar ya haɗu da Imam Hussein, ya ce masa ka ji tsoron Allah, da shi da Ibn Zubair sun haɗu da shi, ka ji tsoron Allah, kar ka raba kan al'umma. Kar ka raba kan al'umma. Ibn Muti ma ya haɗu da Imam Hussein ya ce fansar rayuwata da ta mahaifina gare ka, ina za ka? Ya ce yanzu dai Makka za ne, amma daga Makka ina neman zaɓin Allah, ban san ina za ni ba. Ya ce Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi, Allah ya sa mu fansarka. Idan ka je Makka kar ka je kusa da Kufa, saboda gari ne shu'umi, a nan ne aka kashe babanka, a nan ne aka Abin nan ɗin aka nemi kashe ɗan uwanka wanda aka sare shi, aka soke shi da barandami, wanda saura kaɗan ya rasa rayuwa saboda jinin da ya zuba. Kai zamanka a harami, don dukkan Larabawa ba sa ganin akwai wani wanda ke daidai da kai. Mutane za su zo ta ko'ina. Imam Hussein ya shiga Makka ranar Juma'a 3 ga wata na Sha'aban, yana karanta wata wala mata waje tilqa Madina qala asara bi ayi hadini sawa sabil, yana karanta wannan aya din. Ya shiga wurin wannan wada kan Ibn Zubair Makka wala zin Makka, shi ma Ibn Zubair ya shiga Makka. Shi Ibn Zubair yana so ya kafa gwamnati ne a cikin garin Makka yadda da zagayen gewayenta. Imam Hussein shi kuma ya zo a Makka, daga nan bai san ina za ya ba. Amma Ibn Zubair ya kagara Imam Hussein ya bar gari, saboda in yana gari shi ba a ganin shi a bakin komai. A wannan shekara sai aka tuɓe Yazid, ya tuɓe Walid, sai ya ɗora Amr bin Sa'id. Kuma labari ya isa Kufa cewa Muawiya ya mutu, Imam Hussein ya ƙi masa mubaya, da shi da Ibn Zubair da Abdullah bin Umar duk sun ƙi mai bai'a. Ganin haka sai suka haɗu su mutanen Kufa suka rubuta wasiƙa bai ɗaya, wanda ya rubuta, wanda ya rubuta, wanda ya rubuta, wasiƙu suka taru. Abin da ke cikin kowace wasiƙa bayan godiya ga Allah, alhamdulillah da qasama aduwaka, mun gode ma Allah da ya karya bayan makiyinka shine Muawiya. Alladhin taza ala hadhihi al-ummah fabtazaha, wanda ya hau kan wannan al'umma ya ƙwace mata al'amarinta. Wata amar alaiha bi ghairi dhanb minha, ya kuma kulle kullen kwacewa ba tare da ita al'umma ta yarda ba. Fa bu'udan lahu kama ba'da samud, Allah ya nisanta shi daga rahama kamar yadda ya nisanta samudawa daga rahama. Saboda haka ka taho garinmu, ba mu da shugaba, wanda ke suka naɗa mana a nan shine Nu'man bin Bashir, kuma yana can a fadarsa, ba ma zuwa juma'arsa, ba ma zuwa idinsa. Idan muka ji labarin ka ƙaraso, to za mu fafare shi sai ya koma can inda ya fito, headquarters ta Sham. Suka aika mutum biyu suka yi sauri suka zo ma Imam Husaini 10 ga watan Ramadan, suka same shi da wannan wasiƙu. Suka yi kwana 2 sannan ya binnan sarrahu ilai thalath rijal ma'ahum nahu min 30 wa 50 sahifa. Bayan yan kwanuka biyu kuma sai ga wasu mutane su ma da wasiƙu kusan 50 da wani abu. Sai kuma wasu na tahowa, wasu zo ƙwaya biyu, wasu ƙwaya huɗu, haka dai. Haka suka dinga rubuto takarda suna cewa ila Hussein bin Ali min shi'atihi al-mu'minin wal muslimin, zuwa ga Hussein dan Ali daga magoya bayansa mu'minai masu miƙa wuya. Bayan haka fa haihala, maza ka zo, fa inna nasa yantadiru, mutane na sauraron ka, kuma ba ma ganin suna son wani ba kai ba. Fal ajala al ajala wassalamu alaikum, gaggawa gaggawa, amince tabbata gare ka. Sannan ya rubuta ma manyan Kufa, manyan Kufa suka rubuta suka aika, fa aqdim ala jundin laka mujannada, sojojin ka fa sun haɗu, ka zo ga runduna wata kai ta kawo, wassalamu alaikum. Sannan sai ya rubuto masa shi, kataba ilaihi ahlukum, mutanen Kufa suka rubuta suka aika mai Imam sai cikin abin da suka rubuta annahu ma aka mi'atu alf, kana da mutum 100,000 wanda suke tare da kai. Imam Husaini bai yi saurin kama hanya ba, sai ya aika da ɗan ɗan uwansa Muslim bin Aqil, ya ce je Kufa ya je ga menene ake, ya abin yake, saboda takardu sun taru, wasiƙu sun taru. Sai ya rubuta masa wasiƙa ya aika ilal mala'i min al-mu'minina wal muslimin, zuwa ga mu'minai masu miƙa wuya. Bayan haka na fahimci saƙonku, duk abin da kuka faɗa na cewa ba ku da shugaba, yanzu Allah ya haɗa kan al'umma tafiyar wata. To ga ɗan uwana nan, ɗan Amina, amintacce na daga cikin iyalan gidana, na umurce shi ya gaya min me kuke ciki. Idan ya nuna cewa komai yana tafiya daidai, ma'abuta hankalinku da manyanku sun haɗu akan abu guda, to zan zo wasiƙan da gaggawa insha Allah. La'amri mal Imamu illa al'amilu bil kitabi, ba wani ba ne jagora sai wanda yake aiki da littafin Allah. Wal akhidh bil qist, wanda ke yin adalci, wada'in bil haqq, mai addini na gaskiya, wal habis nafsuhu ala zatillah, wanda ya tsaye da kansa ko ya tsara kansa ala zatillah, ya tsaya kyam.
Wannan a tarihi kila mutum zai ga kaman mutanen da ko manyan bayan Allah da suka gabata da su suke iya wannan, amma nan zamanin gashi an samu. Naga wannan Sayyid Asad Qasir, wanda cikin hadiman Sayyid Imam Khamenei Shahid Ridwanullahi ta'ala alaihi, wanda ya shekara shi 30 tare da shi kusa, kamar yadda ya ce shekara 30 yana masa hidima ya tattara shi, saboda ya san abubuwa da yawa dangane da shi. Ya ce hatta albashin da ya kamata ya karɓa ba baya karɓa. Ya cancanci a bashi, a yanka masa albashi, amma baya karɓan albashi. Galiban abin da ke riƙe da shi kyautuka da mutane suke masa da abin da ake ce mana zurat. Mutum ya je kaman markadin Imam Rida alayhi salam ko markadin Saida Masuma, cewa in Allah ya biya masa bukatarsa kaza, to zai ba da, zai ma wani hadiyan kaza ko zai ba wani kaza. To in ya samu buƙatar ta biya, sai ya kwaso wannan abin sai ya kawo masa, saboda yayi alƙawari ya kawo masa. Yace shi ma in ya ga ya taru, ya taru, ya wuce abin da zai ci, sai ya ɗauka ya bayar. To kaga wannan ai kaga amil bi kitabillahi kenan, ko wanda shi kamata a saurara, sai ya ɗauka ya bayar. Kuma ko firji baya da shi a gidansa. Wani ya kawo masa cikin almajiransa, wani ya kawo masa, ya yanka dabba ya kawo masa nama, sai ga ya ɗiba ya aika da shi cikin gida. Sai ce ai duka naka ne, kuma kuɗin ragon ni na saya da kuɗi na, kuma na cire kumusi, ballantana ko ai ji cewa ko akwai haƙƙin ahal baiti a ciki. Sai ce ba haka ba ne, ba mu da firjin da za mu aje. Wannan fa sai da Khamenei, gashi ga hoton Yardan Allah ta'ala alaihi. Sarki Abdullah ya aiko ma matar Sayyid Khamenei da ɗan akwati haka shaƙe da zinarai, gwalagwalai na abun wuya, abun hannu, abun ƙafa, sarƙoƙi da sauransu, gwalagwalai. Bata ma bari an buɗa ba. Ya je a saida da shi akwatin da abin da ke ciki duk a saida a biya ma munan talakawa, mata waɗanda suke son su yi aure ba su da kuɗin aure, wanda za su yi hidiman aurensu, a je a rarraba musu. Hatta zoben hannunta tana bayarwa ne mata sai da Khamenei. To kaga wannan afiz bi kitabillahi kenan. Wanda su ne shugabanni. A gani? Wanda su ne shugabanni fi zatillah, saboda Allah madaukakin sarki. Bayan abin nan, yana ce ma mutane, yana cewa kayana da na mallaka ba su wuce lodin a kori kura ba. Kuma abin da ya faru kenan, a kori kura aka tattara duk kayan da ya mallaka a duniyar rayuwarsa baki ɗaya. Kayansa a kori kura. Ba gida, ba gona, ba kanti, ba albashi, amma kuma aiki 24 hours. To irin wayannan bayan Allah ake buƙata su jagoranci al'umma. Ai ku kaga jagorancin kaga yayi ai. To ana ganin birnin tarbiyyan Imamu Khomeini ce, ridwanullahi ta'ala, tarbiyyan Imamu Khomeini ce, wanda shi bai mallaki komai ba daga dan mayafinsa sai kujera 3 seater wanda za a kwanta, ita ce gado, ita ce kujera, sai yan rediyo, sai talabijin mai fara da baka, sai tasbaha, sai kafet, shi kenan. Sai ko gona ko fili wanda yake can garin su Khomeini, ya kira limami ya ce a raba ma bayan Allah, a sai gona a rarraba ma bayan Allah, ba abin da suka mallaka ba. Wannan su shine hankoran Imam Hussein alaihi salam wurin tabbatar da adalci. Yanzu wani ya zai zalunci wani. Ana bani labarin wani, shi ba shugaban kasa ba ne, ba ma mataimakin shugaban kasa ba ne a nan ƙasa, ba ma minista ba ne, just ma'aikaci ne a wata ma'aikata. Ya sai gida na biliyan 2, biliyan 2. Ya ce kayan da ke ciki duk a kwashi, duk a kwashi. Aka kwashe kayayyakin, duk masu so su kwasa aka kwakwasa, duk masu so su kwasa. Sannan aka bi da katafila aka rusa gidan, aka baje shi da sai sabon gini. Wannan fa ba minista ba ne, ba shugaban kasa ba, mataimakin shugaban kasa ba, shugaban majalisa ba ne, just ma'aikaci ne kawai. Ka gaya mai ya kasa za ta zama daidai? Biliyan, gida na biliyan 2 aka bi da katamila aka rushe, masu so suka kwasa, su firij, su fanka, su AC, su motocin da ke ciki da kayan alatu.
Bayan an rusa kuma wasu su kwashi irin su rodi da sauran abubuwa. Shi kenan. Wannan shine abin da ake magana. Mal imamu illa al-amil bil kitabi. Wane ne imam? Mai aiki da littafin Allah. Wal akhidh bil qist, wanda yake adalci ya fara da kansa. Kasan adalci bai da daɗi ko? To ya fara da kansa. Adalci yana daɗin faɗa amma bai daɗin aikatawa. To ya fara da kansa, a gani ga kansa. Wadda'in bil haqq, mai addini na gaskiya. Wal habis nafsi ala zati Allah, yana so amma ya kame kansa. Yana son tarkacen duniya da abin duniya amma ya hana ma kansa saboda Allah, saboda talakawa su samu walwala. Ya aika masu Muslim dan Akil ya shiga Kufa, mutane suka taru suna sauraron wasiƙa Imam Hussein suna kuka. Mutum 18,000 suka yi masa mubaya'a. Nan da nan ya rubuta wasiƙa ya ce bayan haka mai jewaya, wato surveillance kenan ko? Mai surveillance baya faɗin ƙarya saboda sai ya gani ga idanunsa. Ya ce wato shine ra'idu, ɗan aiki mai zuwa ya gano ƙwaƙwaf. La ya kadhiba ahlu, ba zai mutanen su ƙarya ba. Mutum 18,000 sun mun mubaya'a, maza maza ka kamo hanya idan wannan saƙon ya sami mutane dukka suna tare da kai. Sannan kuma ba su goyon bayan Banu Umayya, ba kuma da sha'awar su sam sam. To wannan shine abin da ya faru. A wannan lokaci sai aka tuɓe Nu'man, Yazid ya tuɓe shi. Nu'man bin Bashir, aka naɗa gwamna Ubaidu ɗan Ziyadu. Aka ƙara mai hadda Basara. Aka ce kuma cikin saƙo an ji cewa Muslim ya shigo gari, saboda haka a neme shi a kashe shi. Ya kashe shi, ya dinga bin shi a ɗaya bayan ɗaya, yana zaƙulo su yana kashewa. Muslim ya yi bore, ya nuna rashin wato ainihin miƙa wuya. Aka tsorata. Je na ji wani limamin Wahabiyawa, ana kimanta shi ko yana da wannan sosai. Je na je yana Ashura jiya. Abinda muke faɗi shi yake faɗa. Wannan ma yasa na tuna. Ya ce ya aika da ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa a cikin nan, sai aka tuba Bashir, Nu'man bin Bashir, sai aka naɗa Ubaidu Ziniya, ya zo da litham. Litham shine huni. Hausawa? Huni. To shikenan mu ce mask tun da shi kuka sani. Ya zo da mask. Shine amawali ko? Yau ya zo da amawali. Sai mutane, sai wurin shi ma na ji wannan. Sai mutanen gari suka taru suna cewa marhaban yabna Rasulullah, marhaban yabna, sun ɗauka Imam Husaini ne. Duk mutanen gari suka marhaban yabna Rasulullah. Sai da ya zo kware sai suka Ibn Ziyad ne. Wurin shi na ji wannan ne. Wato sun san abin da muka sani. Kawai dai shikenan dai tunda Ahlul Baiti ne kuma ba su ba a cin tuwo da su. Ba a samun kuɗi da su. An fi samu da sahabbai. Masha Allah. Allah ba da sa'a. Allah ba da kasuwa. An fi samun kasuwa da sahabbai. Saboda haka suka kafe bayan su, ko ma me suka yi? Ajma'ina ne, wane ne da sauransu. Da saban Allah kuke. Ajma'ina saban Allah ne. Allah ce fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda an qawmin fasiqin. Qarara abin Allah ya faɗa. Manzo Allah ce yana da munafikai 12 a cikin sahabbansa. Sannan ya bar mutum 36,000 munafikai. Duk suka kuɗe cikin wannan, ba su tuba ba bayan manzo Allah. Sun tuba ne? Ba tuba suka yi ba. Suka dinga barna. Kama kuma yi radiyallahu anhum ajma'ina. Anya malam ba kai karo da muradin Allah ba. To Allah sauke. Saboda haka sai suka kama jifan shi Muslim, har suka sare shi da takobi ga leɓensa na sama, haƙoransa suka zube. Suna ɗauki duwatsu ana jifansa daga aka hau gini. Binnan kun san annasu abidu muluki, mutane suna bin shugabanni. Din shugaba ya sa kamar abin da ke fama al'umma nan ke fama. Ko ga gaskiya, in dai shugaba ya ce haka shine, to sai mutane su bi wancan wurin. In ka ce ga ƙala Allahu ƙala Rasulullah, sai wani gwamna ko wani shugaba ya ce kaza, shi ke da shi za a bi. Mutane suna duba me gwamnati ke so, me sarki ke so, me mahukunta ke so, shi kenan sai su nan wajen. Ko da kauga na Allah, kuma sun san na Allah ne. Yi ne.
Wani ya aiko mana wai ce, da Allah malam ka ban mu ci tuwo tun da kai baka ci, dan Allah mu neman abinci muke, ba ka bar mu mu ci tuwon mu, ka dai da Allah ka daina bata mana tuwon mu. Na ci to a ci tuwo lafiya. To haka suka kunna masa wuta, suka kunna masa wuta, sun masa jina jina har ya kasa yin wani abu, ya kai jikinsa ya jingina jikin bango. Ibn Ashar ya zo ce masa, na baka aminci. Ce ba aminci, ba aminci. Ƙarshe dai sai da suka yaudare shi, suka karɓe masa takobi. Ce to wannan farkon yaudara kenan, eh, a wurin gadar kenan. Aina amanuku, ina amincin da kuce kun bani? To sannan sai ya zo ya dubi Ibn Ashar ya ce mashi, ina ganin ka ba za ka iya kare ni ba, eh, ba za ka iya kare ni ba. Sai aka kama shi aka shiga da shi wurin Ibn Ziyad. A wannan hali suka tattauna, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Sai Ibn Ziyad ya ce, wallahi za mu sa a kashe ka. Ya ce da gaske haka ne? Ya ce to bari mu ɗan yi wasiya mana. Sai ya duba cikin abokan zaman fada, sai ga Umar ibn Sa'ad, sai ga Umar bin Sa'ad, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce a gidanka akwai wani sahal. Sahal shine kamar garki, a samu ɗan akuya misali, ɗan akuyan koma baya, amma shine sahal. Sai akwai wanda zai yanka ɗana. Ya ce ni Amir mai ce kai ɗin kuwa. To shine wannan. Inna baini wa bainaka qaraba, muna dangantaka da kai, kuma dole ka saurare ni, ka kiyaye sirri na. Sai ya ce mashi mu koma can. Sai ya zanna inda ana ganin shi amma ba a jin me yake can. Sai ce a nan Kufa da na zo na ci bashi, na ci bashi na dirhami 700, ka biya mani, ka karɓi gawata daga ɗan Ziyadu ka rufe ta, ka aika ma Imam Hussein ka ce kar ya zo, ga abin da ya faru bayan na aiko masa wasiƙa ya zo, kuma na ganin ya kamo hanya. Ibn Sa'ad sai wannan Umar bin Sa'ad sai je gaya ma abin nan Ibn Ziyad, ya ce ga abin da ya ce mishi. Ya ce la yakunaka al-aminu walakin qaribu tamar kha'in. In dai mutum aminin ka ne ba zai ci amana ka ba, amma kana iya amince ma wani kuma ya ci amanan ka, baka san shi mai cin amanan ba ne. Sannan sai sa aka ɗauke shi aka ɗora shi akan katanga, akan rufi, aka sari kansa ya faɗo, yana kabbara yana Allahu akbar la ilaha illallah. Fasa'ida bihi wa Kabiru wastaghfiru wa salli ala malaikati Allah wa rusulihi, yana salati ga Allah, mala'ikun Allah da manzanni, yana cewa Allahumma kun bainana wa baina qaumin gharruna, Allah kai mana hukunci da tsakaninmu da mutanen da suka ruɗe mu, wa kadzabuna wa adalluna, ya suka ƙaryata mu suka kuma tozarta mu. Daga cikin abin da wannan mutumin Bawahabi yake faɗa, ya ce da Muslim ya zo ya sauka gidan Hani ibn Urwa, kaje fa abin da yake faɗa, abin da muke rubuce nan muke faɗa shi ya faɗa shi ma. Ya ce to sai aka sa mai kamar mai shela kenan, yana bi yana gaya mutane cewa duk wanda aka samu yana da alaka da Muslim ya kuka da kansa, duk wanda aka samu yana da alaka da Muslim ya kuka da kansa. So mutane na jin tsoron rashin imanin Banu Umayya, kawai kowa ya tarwatse bisa tsoratarwa. Wasu na cewa to ai Shi'a ne suka kashe shi, magoya bayansa. A'a, ba haka ba ne malam, ba gaskiya ba ne. Shi'an na haƙiƙa ba su rabu da Imam Hussein ba har sai da aka kashe su baki ɗaya. Wa'annan masu ganin cewa za a samu mulki ne komai ya daidai, kuma da aka tsorata su suka watse, shikenan illa iyaka. Shikenan haka Muslim ya shahada. Amma Imam Hussein ya kama hanya bayan ya karɓi wannan saƙo na jakadansa da muka bayyana. To sai kama hanya, Imam Hussein ya kama hanya, yana cikin tafiya, sai Ibn Abbas ya zo ya ce mishi, aqim fi hadha albalad fa innaka sayyidu ahli Hijaz, kai zaman ka nan garin, duk kai ne shugaban kowa da kowa mutanen Hijaz. In mutanen Iraki na son ka to su kori shugabannin sannan su zo su ɗauke ka su da kai. In kuma kaga sai ka tafi to kar ka tafi Kufa, ka tafi Yaman.
Saboda Yaman akwai abin nan duwatsu masu girma wanda za su baka kariya da kwaruruwa, kuma ƙasa ce mai yalwa mai faɗi, kuma mahaifinka yana da magoya baya da yawa a can. Daga can sai ka riƙa rubuta kana aika mutane garuruwa sai su zo maka. Imam Hussein ya ce ya ibn am, ya dan ammi, wallahi na san kayi min nasiha, amma dai na riga zan tafi, na riga na yi niyya. Sai ce to in dai har za ka ce to kar ka tafi da 'ya'yanka da matanka, ina jin tsoron a kashe ka kamar yadda aka kashe Usmanu, mata da yara suna kallo. Haka ya ce masa. Sai ce li'an uqtala, qala al-Husayn ya ibn am ma ara al-khuruj illa bil ahli wal, ina ganin dai ni suna fita da yara da mata da yara duk da su zan fita. Sai ce li'an uqtala bi makani kaza wa kaza ahabba ilayya min an uqtala bi makkata, da a kashe ni nan cikin garin Makka haramin Allah, a halasta jini na a cikin garin Makka, a halasta Makka da zubar da jini inda ko kuda ba a kashewa. Saboda haka ba zan gara in kama in tafi. Ibn Abbas ya fashe da kuka, suka yi bankwana ya kama hanya. Sai Imam Hussein ya rubuta wasiƙa zuwa ga Muhammad bin Ali ibn Hanafiya kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga Husaini dan Ali zuwa ga Muhammad dan uwansa da wanda suke tattare da shi na Banu Hashim. Bayan haka fa inna man lahiqa bi istushida, wanda ya iske ni inda nake nan to zai yi shahada. Ƙararrai faɗa ba sayawa. Wanda ya same ni inda nake zai shahada. Wa man takhallafa lam yudrik al-fatah, wanda kuma bai samu zuwa ba to ba zai ga nasara ba. Shahadan ita ce nasara. Wanda ana tattaunawa akan cewa to wai shi Imam Husaini ya fita ne yana neman mulki ko ya fita ne yana neman shahada? Sai da Khamenei ridwanullahi ta'ala alaihi ya ce ko ɗaya ba ya fita neman mulki ba ne ba kuma ya tafi neman shahada ba ne. Ya fita ne ya sauke abin da ya hau kansa. Yana sauke wajibin da ke kansa ne. Wannan wajibin da ke kansa kuma zai iya sabbaba ya samu sulɗa, ma'ana iko, yana kuma iya sabbaba masa ya samu shahada. Wato abin da ke wajibinka za ka yi, ka ba da wajibinka, abin me ya hau kanka ka yi, ka yi. Natija abin da zai biyo baya wannan kuma yana wurin Allah. Ko ba lura ba, shine abin da yake faɗa. Yace hatta wasu ba'alin mu'mini suna da irin wannan ra'ayi cewa ya fita ne domin ya samu gwamnati, kamar yadda Wahabiya ke cewa yana ɗan tawaye ne yana neman mulki. Yace lalle ba haka ba ne. Ga masu cewa kuma shi ya fita ne kawai don ya shahada, shi ma ba haka ba ne. Ya fita ne don ya sauke abin da ya hau kansa, kamar yadda ya faɗa, ban fita ba don ɓarna, na fita don kawo gyara a cikin al'umma kakana, in yi tada ko ta'ada ko al'ada irin ta babana Ali bin Abi Talib. Saboda ka ya fita ya sauke abin nan ɗinsa ne, wajibinsa ne. A cikin wannan wasiƙa sai ce wanda ya riske mu zai shahada, wanda bai riske mu ba kuma to ba zai samu, ba zai ga nasara ba. Imam Hussein ya aika zuwa Madina, faqadima alaihi man khaffa ma'ahu min bani Abdul Muttalib, wanda suke jikokin Abdul Muttalib suka samu daman zuwa daga Madina sun ƙaraso sun same shi. Daga baya Muhammad bin Hanafiya ya same shi a Makka. Sai Muhammad bin Hanafiya ya je wurin Husaini a wannan dare wanda yake gobe da safe yake so ya fita, ya ce ya ɗan uwana, ahalin Kufa, mutanen Kufa ma'ana, ka san yaudararsu, haka suka yi mu baba, haka kuma suka yi ma ɗan uwanmu. Ina tsoron kada halinka ya zama irin nasu, ya zama abin da zai faru da kai kenan. Ina ganin gara ka zauna a harami don ya fi aminci. Sai ce khiftu an yi ga talani Yazid bin Mu'awiya fil haram, ina jin tsoron kada a yi man kisan gilla a cikin harami. Ka gani na sabbaba keta alfarman ɗakin Allah kenan. Sai Imam Hussein ya kama hanya ranar Talata 8 ga watan Zulhijja. Sai mutanen gwamnati, 'yan sandan gwamnati suka tare shi. Umar bin Sa'ad ya aika wata dafa alfariƙa, aka yi ɗan tunkuɗe-tunkuɗe, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan, kai suka ma 'yan doke-doke da 'yan bulalu. Imam Hussein sam ya kiya. Suka ce ya Hussein, ala tattaqillah, baka jin tsoron Allah Husaini, ka fita cikin lamarin jama'a, ka raba kan mutane. Sai Imam Hussein ya karanta wannan, ali amali wa lakum amalukum, Aiki na daban, naku daban. Antum bari'una mimma a'malu, ba ruwanku da abin da nake, wa ana bari'u ma ni ma ba ruwan da kowa ya nasa, kowa ya nasa. Ni aiki na shine in gina addini, in dawo da al'umma a tafarki. Ku kuma aikin ku shine ku hana tabbatan addini da kuma dawo da mutane akan tafarki. Sai Abdullahi bin Ja'far, Abdullahi dan Ja'far da ɗansa Aunu da Muhammad ya rubuta takarda ya aika: amma ba'du fa inni as'aluka billahi, don Allah ina gama ka da Allah ka dawo, da ka karanta wasiƙan nan ka dawo, ina jin tausanka, inda ka sa gaban nan fa kisa ne, kuma in aka kashe ka haske zai buci, ƙasa za ta zama cikin duhu, kuma ba wanda zai shirye da mutane. Fa innaka alamul muhtadin, kai ne tutan masu shirya, warja al mu'minin, kai ne fatan mu'minai. Fala ta'jal bis sayri, kada ka gaggauta tafiya, gani nan kuma zuwa, ni ma zan taho ba daɗewa. Imam Hussein ya rubuta a cikin wannan jawabi na Ibn Sa'id, amma ba'du fa innahu lam yushaqiq Allah wa rasul, saboda sun rubuta mai wasiƙa suka aika mashi, suka ce yana raba kan al'umma, dan tawaye ne shi, baya son zaman lafiya. To sai ya rubuta wasiƙa ya aika ce a'a, ba ina neman rashin zaman lafiya ba ne. Wanda ya ce a zo a bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine dan tawaye ba. Kuma ya ce shi musulmi ne, na kira zuwa ga aminci da kuma alkhairi da sadar da zumunta. Fa khairul amana amanullah, fiyayyen aminci amincin Allah, ba na son amincin ku, amincin Allah nake buƙata. Walam yu'min Allah yawma qiyamati man lam yakhafu fid dunya, Allah ba zai amintar da mutumin da bai ji tsoron Allah a nan duniya ba. Kamar yadda hadisi manzo Allah ya nuna sallallahu alaihi wasallama, Allah bai hada ma mutum aminci biyu ko tsoro guda biyu. Tsoro biyu ba su haɗuwa ga mumini, aminci biyu ba su haɗuwa ga mumini. Ba yadda za a yi Allah ya tsorata mutum ya ji tsoro a nan duniya, hankalinsa a tashi saboda riko da addini, sannan ya je lahira Allah ya tada mai hankali, sai dai hankalinsa ya kwanta. Ba yadda za a yi mutum ya miƙa wuya ya sallama komai sannan ya je lahira ya huta. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Aminci biyu bai haɗuwa ga mutum, tsoro biyu bai haɗuwa ga mutum, sai dai ɗaya. Don shi Imam sai ya ce walan yu'mina Allahu yawmal qiyamati man lam yakhaf fi dunya, wanda duk bai ji tsoron Allah ba a nan duniya to Allah ba zai ba su aminci ba. Kuma muna roƙon Allah ya arzuta mu tsoron sa duniya da lahira, kuma wannan tsoron Allah da zai wajabta mana amincin sa ranar kiyama. In wannan wasiƙa da ka aiko man da ita kana nufin sada zumunci, to Allah saka maka da alkhairi. Sai Amra binta Abdurrahman ita ma ta yi rubutu tana ce mashi gaskiya inda ka nufa ba babban al'amari, ka zo ka yi biyayya, ka tafi tare da jama'a, in ba haka ba fa to za ka yi shahada. Ashhadu la haddathatni Aisha, ina shaida cewa Ummul mu'minin Aisha ta gaya mani cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuqtalu Husainu bi ard Babil, za a kashe Imam Husaini a ƙasan Babil, Iraki kenan. Ko da ya karanta wasiƙa ya ce fala budda idan min masra'i, dole dai zan je inda zan faɗi, dole wa ma za ka iya kama hanya. Imam Hussein alayhi salam ya kama hanya ya tafi. A cikin littafin da ake ce Muthirul Ahzan, sannan da ya je sai ya samu jama'a sun taru, sai ya huɗu ba ya ce alhamdulillah wa ma sha Allah wala quwwata illa billah, khutta al-maut ala wuldi adam makhatta al-qilada ala jidil fatat. Allah ya wajabta mutuwa ko ya shata mutuwa akan ɗan Adam kamar yadda Allah ya ƙera wuyan mace dan a sa sarƙa. Akwai macen da za ta sarƙa ba ta mata kyau ba? Ko mu ce abun waya? Akwai macen da za ta sa abun waya bai mata kyau ba, sai dai shi abun waya ne baya da kyau, amma yana da kyau za ta ƙara kyau ne. Haka ne? Ya ce to yadda Allah ya shata ya yi wuyan mace dan a sa sarƙa, haka Allah ya sa mutuwa, ma'ana ba makawa, ba makawa. Shine ma wa ma aulahani ila aslafi, ina begen, wato ina begen magabata na, irin bege na Yaqubu zuwa ga Yusuf. Wa khairul limasalun an laqi, madalla da faduwar da zan yi da kisan da za a yi min. Kani bi awsali tuqatu aslanil falawat, Ga can ma ina ganin gababuwa na kuraye na waso su. Nan abin da ke nufi da dhi'abul fayafi su ne wato rundunan Yazidu, su ne kuraye ɗin, kuma haka suka yi mashi, mai sara, mai suka, mai suka da mashi, da mai harbi da kibiya, tsakanin Nawawisu da Karbala. Fayam la'ani minni akarashan jawfan, su cika, su kwashi hanji, su cika cikunansu, ko kuma su cika hanjinsu da nama. Wa ahawiyatan sagaba, da kuma wato ainihin cikuna masu jin yunwa. La mahisa an yawmin khutta bil qalam, ba yadda za a yi a kauce ma ranar da Allah ya rubuta ta alƙalamin kaddara. Kaddara ta riga ta zartu, haka za a yi. Lan tashudda an rasulillahi luhumatu, tsokar manzo Allah ba za ta zama bare ba. Yana wani wuri, tana wani wuri, a wuri ɗaya za su zauna. Man kana ma'aziratan, man kana badilan fina muhujatahu, wanda ya shirya ba da rayuwarsa. Muhuja, asalin muhuja shine jinin da ke cikin zuciya.